Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asirin Azwan.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai muke fara dukkanin lamari. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Domin kuwa kina inda babu wani mahaluki da zai iya zuwa, barantana ma har ya ƙudurta cewa zai cece ki. Ina da labarin irin kyan da kike da shi da kuma labarin irin san da mahaifinki yake miki. Ya zama dole mahaifinki idan yana buƙatar mayar mishi da ke, to dole ne ya biya darhami mai matuƙar yawa kuɗin fansa. Kuma ya zama dole kafin na mai da ke ga mahaifinki, ko da ya biya kuɗin fansa, to ya zama dole a gare ni na ɗanɗani zumarki, musamman yadda na ga fatar nan taki tana sheƙi. Wajibi ne a gare ni na more da ke kafin mayar da ke, yadda fatar ki take sheƙi tamkar jikin tarwaɗa, jikinki kuma yake da laushi tamkar auduga. Ya ci gaba da magana yana bushewa da mahaukaciyar dariya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ya faɗi haka ne yana mai taɓa fatar jikinta, bakinsa kuma yana mai dalalar da yawo saboda tsabar son da yake yi wa Gimbiya Shamlela. A daidai lokacin da yake yunƙurin kwaɓe mata kaya, sai kawai ya ji ihun maza. Cikin sauri zare takobinsa tare da barin gurin, yana juyawa ya ga kawai ana ta famar karafkiya. Sadauki Safwan ya wanzu a tsakaninsu tamkar wani shaiɗani. Sadauki Safwan na sare musu kawuna ne tamkar wanda yake sassabe a gona. Duk inda Sadauki Safwan ya kai sara, sai dai ka ga ya zubar da mutane masu tarin yawa. Duk inda ya ƙara juyawa ya kai wani sara da ɗaya hannun nasa, sai ka ga ya sare kimanin mutum 10. Nan fa kasuwar ɗaukar rai ta fara aiki. Jini kuwa ya ci gaba da kwarara a gurin tamkar an buɗe teku. Duk wannan abin da ake yi, aljani Kadimul Kairi yana gefe tare da shi da amarya. Sun tsaya sun zuba ido suna kallon yadda Sadauki Safwan ya zamo musu alaƙaƙai. Hakika idan dai har Allah ya baka baiwa ta sadaukantaka, to lalle ka samu babban rabo a duniya. Domin kuwa duk yawan mutanen nan sun kasa taɓa koda silken jikin Sadauki Safwan, barantana har su iya samun damar kai masa sara ko kuma wani abu makamancin haka. Sadauki Safwan ya kasance musu tamkar ƙadangaren bakin tulu. Gargami wandon ƙarfe, tsanani ya yi tsanani, wuya ta kai wuya. Nan fa dakaru suka fara razana suna neman hanyar tsira. Kowa ya fara yunƙurin ya ja da baya, amma ina. Sadauki Safwan ya toshe musu hanyar tsira. Duk inda suka yunƙura suka dosa za su gudu, Sadauki Safwan sai tsalle tamkar wani tsuntsu, ya dira a gabansu tare da tare wannan hanya. Da haka Sadauki Safwan sai da ya kammala da dukkanin waɗannan dakaru. Ko mutum ɗaya bai sha daga cikin waɗannan dakaru ba, shi kuwa shugaban waɗannan mutane, kwab ɗaya Sadauki Safwan ya masa ya tsirge shi biyu, nan take hanjin cikinsa ya fito waje. Bayan Sadauki Safwan ya kammala da su, ya cike takobinsa kamar yadda ya saba, tare da ci gaba da yin numfashi da haki tamkar wani maimucin zaki, irin wanda ya kwana bai ci abinci ba. Bayan Sadauki Safwan ya samu natsuwa, ya ƙarasa inda aka ɗaure Gimbiya Shamlela. A lokacin da Sadauki Safwan ya ƙarasa gurin, kan Gimbiya Shamlela na sunkuyi, bai sami damar ganin fuskarta ba. Sadauki Safwan na ƙarasa gurin ya sa takobinsa ya sare sasarin da aka ɗaure Gimbiya Shamlela, nan take sasarin ya zube ƙasa. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Shamlela ta ɗago idanunta domin ta ga wane ne. Cak numfashinsu ya tsaya, suka dasa wa junansu idanu tare da kallon juna babu ƙaƙƙautawa. Su biyu sun ɗauki lokaci suna kallon junansu babu mai alamar motsi. Sadauki Safwan bai san sanda ya saki takobinsa ya faɗi ƙasa ba.
Ita kuwa Gimbiya Shamlela jikinta ne ya kama rawa tamkar mai jin sanyi. Amriya ce ta gyaran murya, sai a lokacin ne suka farga da cewa suna gaban mutane. Cikin sauri Sadauki Safwan ya juya ya nufi inda aljani Kadimul Kairi yake. Ko da isarsa gurin sai ya rankufa Sadauki Safwan suka haye shi da Amriya. Gimbiya Shamlela ba ta hau bayan aljani Kadimul Kairi ba. Ta tsaya dai tana jira ta ji umarni daga gare su. Aljani Kadimul Kairi ne ya dube ta tare da faɗin, "Ya ke sarauniyar kyawawa ta duniya, ki rankufa ki ƙoƙari ki hau bayana. Mu ba masu cutarwa ba ne. Lallai mu ba masu cutarwa ba ne a gare ki, domin dukkaninmu ‘yan uwanki ne musulmi." Ko da jin haka sai Gimbiya Shamlela ta yunƙuri ta je ta hawo bayan aljani Kadimul Kairi. Nan take aljani Kadimul Kairi ya baza fuka-fukansa inda ya luluka da su sararin samaniya. A daidai wannan lokaci da suka lula suna sararin samaniya suna tafiya, Amriya ta kula da wani kallo da Gimbiya Shamlela take yi wa Sadauki Safwan. Nan take sai ta ji kishi ya lulluɓe ta, ba don komai ba, domin ta riga ta san cewa Gimbiya Shamlela ta fita duk wani nau'in kyau da ake buƙata a gurin ya mace. Aljani Kadimul Kairi ne ya katse musu shirinsu da faɗin, "Ni kuwa ko yanzu na mutu na kafa tarihi a duniya, na bar abin a faɗa." Sadauki Safwan ya dube shi tare da faɗin, "Me yasa ka ce haka, ya kai ma'abocin hidima?" Aljani Kadimul Kairi ya yi murmushi tare da faɗin, "Ni ne wanda na yi nasarar haɗa wanda suka fi kowa kyau a duniya a lokaci guda. Tunda aka kafa duniya ba a taɓa yin wannan tarihi ba. Kai ne namijin da ka fi kowa kyau a duniya, ita kuma Gimbiya Shamlela ita ce tafi kowace mace kyau a duniya." Dukansu su biyun suka kalli junansu, ita kuwa Amriya sai ta kau da kanta. Wannan shine abin da ya faru da Sadauki Safwan bayan sun gwabza yaƙi da gungun 'yan fashi. A can kuwa birnin Azwad, kullum hankalinsu ƙara tashi yake saboda rashin ganin Gimbiya Shamlila. Tun abin baya damun Sarki Buhair, har abin ya kai ya kawo ya fara daminsa. Tun Sarki Bahairu na iya yin wasu al'amura, ta kai yanzu Sarki Bahairu baya iya ko cin abinci. Sarki Bahairu baya ko iya zuwa fada. A yanzu Sarki Bahairu yana zaune ne a gida ko da yaushe. Amma Sarki Bahairu ya sa malamansa sun yi masa istakara, yayin da suka tabbatar masa da cewa Gimbiya Shamlila tana nan a raye kuma za ta dawo gare shi komin daren daɗewa. Mahaifiyar Gimbiya Shamlila kuwa kullum cikin kuka take ba dare ba rana. Sarki a yanzu baya iya tafiyar da komai na mulkinsa, sai dai wazirinsa ne yake gudanar da al'amuran mulkin. Sarki ya so a ce Yarima Mashkur ne yake gudanar da harkokin mulkin, to amma ina, abin ya zamanto babu hali. Kasancewar Yarima Mashkur shi ma babu wadatacciyar lafiya. Al'amarin Yarima Mashkur, wanda sarki ke buƙatar ya ga yana gudanar da harkokin mulkin, kullum sai ƙara ci gaba yake yi. Yarima Mashkur yana kasancewa kullum shi ba mai hankali ba kuma shi ba mahaukaci ba. Sai dai sarki ya sa an duƙufa wajen yin addu'o'i sosai domin fatan Allah ya warware matsalolin da ke damunsa. Shi kuwa Yarima Bilal kullum sai ƙulla-ƙulla yake fatan ganin sarki ya yi murabis ya miƙa masa karagar mulki a hannunsa. Ga dukkanin alamu kuma akwai alamun yiwuwar nasara ga ƙulla-ƙullar da Yarima Bilal yake yi, domin sarki ya fara tunanin hakan. Wannan kenan. Yau kimanin kwanaki 7 kenan Sadauki a Musa yana keta dazuzzuka domin neman Gimbiya Shamlila. Amma duk da tsawon iya waɗannan kwanaki da ya yi yana neman Gimbiya Shamlila, babu amo babu labarinta. Wannan dalili ne sa shi ya fara sarewa da neman nata. Zaune yake yana ta famar gasa naman barewa, sai hangi wani tsoho tukub-tukub mai farin gemu ya nufo inda yake. Cikin sauri Sadauki a Musa ya miƙe tare da gyara tsayuwarsa, tsohon na ƙarasowa gurinsa ya ce, "An gaishe da kai sadaukin ɗa maharbin daji Sadauki a Musa." Mamaki ya lulluɓe Sadauki a Musa ya dubi wannan tsoho tare da tambayarsa, "Ya kai wannan dattijo, a ina ka sani da har ka san sunana?" Wannan tsoho ya dubi Sadauki a Musa tare da faɗin, "Ka kwantar da hankalinka.
Na riga na san ka kuma na san asalinka, na kuma san abin da ka fito nema. Ka kasance kai ɗa ne ga sarkin birnin Taliyan. Kuma ka fito ne neman masoyiyarka Gimbiya Shamlaila, wadda kuka neme ta sama da ƙasa kuka rasa ta. Tsohon ya tambayi Sadauki a Musa, shin haka ne? Sadauki a Musa ya gyaɗa masa kai alamin e. Tsohon ya ce da shi, to ka kwantar da hankalinka, ni yanzu na san inda masoyiyarka take. Zan ɗauke ka na kai ka gurin da take domin ka yaƙi wanda take hannunsa. Idan har baka yaƙe shi ka kashe shi ba, to tabbas burinka na son aurenta ba zai cika ba, domin kuwa Gimbiya Shamlela a yanzu ta kasance son shi take yi. Tabbas ina tabbatar maka da cewa idan ka sake ka bar shi a raye, burinka ba zai taɓa cika ba. Sadauki a Musa ya dubi wannan tsoho tare da tambayarsa, to kai wane ne kuma menene ribarka idan har na aikata haka? Tsohon ya dube shi tare da faɗin, ni sunana Kirazan, shi kuma wannan matashi da zan kai ka gurinsa ya kasance mai yi wa addinin Musulunci zagon ƙasa. A zahiri shi musulmi ne, amma a baɗini yana yi wa addinin Musulunci zagon ƙasa, kafiri ne, ba addinin Musulunci yake yi ba. Shin menene amfanin mutum mai irin wannan rayuwa? Wannan dattijo ya tambayi Sadauki a Musa. Bayan haka kuma akwai wata yarinya da yake tare da ita, wannan yarinyar ni mahaifinta ne, don haka ina so ka kashe shi ka dawo min da wannan yarinya, ni ma na ci gaba da rayuwata cikin farin ciki.